الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 4 ga watan Safar 1436, wace ta yi daidai da 26 ga watan Disambar shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a lisna ashariya su'alun wa jawab, wato aƙidun 'yan shi'a waɗanda suke bin a'imma guda 12. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 123, inda muka ce akwai littattafai da dama waɗanda 'yan shi'a suke ikirarin cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya saukan musu da waɗannan littattafai. Littafi na farko wanda muka yi magana a kansa, wato wannan kuma koma bayan Alƙur'ani ne, akwai Mushafu Ali, wato ƙur'anun Aliyu radiyallahu an, sun ce Allah ne ya saukar da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai Kitabu Ali, littafin Aliyu, shi ma sun ce Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Sannan akwai Mushafu Fatima, alƙur'anin Fatima radiyallahu anha, shi ma sun ce Allah ne ya saukar da shi daga sama. Sannan suka ce akwai wani littafi wanda aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabanin ya rasu, amma bai baiwa kowa wannan littafi ba sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Shine har muka karanto muka ce to kaga cikin wannan magana akwai tuhumar Annabi da cewa bai isar da saƙon Allah ba, saboda in har wani littafi zai sauka ya zanto Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ware wani mutum ɗaya ya bashi bai sanar da sauran al'umma ba, kaga wannan tuhuma ce ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan bai isar da saƙo ba. Littafi na biyar wanda 'yan shi'a suka ce saukakke ne shine Lauhu Fatima, wai wani allo ne na Fatima radiyallahu anha, shi ma sun ce Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Sannan abu na shida akwai Sahaifatu Fatima, wai takadda ce ta Fatima radiyallahu anha, ita ma sun ce Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar mata da shi ta hanyar Jibrilu alaihi salatu wassalam. Sannan suka ce akwai wasu takaddu guda 12 har wa yau, su ma littattafai ne saukakku waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ya baiwa Fatima radiyallahu anha. Sannan akwai littattafai na Aliyu, shi ma sun ce duk waɗannan abubuwa su ma saukakku ne, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar da su. Sannan akwai Sahifatu Du'abati Saif, wato takaddan harshen takobi, wannan ma suka ce Aliyu Allah ya saukar ya bashi. Sannan akwai Aljafrul Abyad wal Jafrul Ahmar, babban kundi fari da kuma ja, wato taskar sirri kenan. To ina ga a nan ne muka kwana. Duk waɗannan abubuwa guda 10, to 'yan shi'a sun tafi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan takaddu ne ko littattafai ko alluna, sannan ya baiwa waɗanda zai ba koma bayan fa Alƙur'ani. To yanzu ga ci gaba nan, Sahifatun Namus.
Tsararriyar takarda. In aka ce namasa ilaihi, wato in yayi sirri zuwa gare shi. Annamusiyya, gidan sauro, sahifatun namus, tsararriyar takarda wanda ba kowa yake da daman da zai leƙa abin da takardan ta ƙunsa ba, sai imam, sai kuma wanda ya yarda da imam. Suka ce maktubun fiha asma'u shi'atihim ila yawmil qiyam. Wannan takarda wai duk sunayen 'yan shi'a gaba ɗaya an rubuta ta a wannan takarda har zuwa ran alqiyam. Duk wani ɗan shi'a wanda ke cikin shi'a da wanda zai mutu cikin shi'a, da sunan shi da na iyayensa, wai yana rubuce a cikin wannan takarda har zuwa ran alqiyam. Iftarau, sun kago, an Hubabata alwabiliyyati qalat, daga Hubaba alwabiliyya ta ce, qultu li Abi Abdullah alaihi salam, nace da Abu Abdullah, inna libna akh wa huwa ya'rifu fadlakum, ni ina da wani ɗan ɗan uwa, ina da ɗa a wurin ɗan uwana, shi wannan ɗanawa ya san ƙimar ku, ya san darajar ku, ya san falalanku. Wa inni uhibbu an tu'allimani amin shi'atikum, do Allah, in ji Hubaba tace ina so kai Abu Abdullah ka sanar da ni shi wannan ɗan ɗan uwa nawa, do Allah daga cikin 'yan shi'an ku yake, tunda yana mutunta ku, yana ganin darajar ku. Qal, sai wai Abu Abdullah sai ya ce da ita, wa masmu, menene sunan wannan ɗan uwan naki? Qalat, sai ta ce, qult, sai na ce, fulan ibn fulan, sunan shi wane ɗan wane. Qalat, sai Hubaba ta ce, faqal, sai Abu Abdullah ya ce, ya fulana, sai ya kira wata ya ce, ya ke wance, hatin namus, kawo wannan tsararriyar takarda wacce ta ƙunshi komai da kowa. Faja'at bi sahifatin tahmiluha kabira, sai wannan mata ta zo da wata takarda mai girma tana ɗauke da ita. Fa nasharaha, sai shi Abu Abdullah sai ya baje wannan takarda. Thumma nazara fiha, sannan sai ya dubi cikin wannan takarda. Shi wane ne? Abu Abdullah. Faqal, sai ya ce da wannan mata, na'am, eh, huwa dhasmu, gashi nan, ga sunan shi nan, wasmu abihi ha huna, da shi da sunan baban shi kin gani. Don haka shi ma dan shi'anmu ne. Muna fahimta? Ashe kenan kun ga da wannan muke iya fahimtar cewa wato duk wani ɗan shi'a a ikirarin su da sunansa da na iyayensa gaba ɗaya yana cikin wannan takarda da ake ce da ita na musayya. To yanzu implication ɗin da ke wurin shine abin damuwa, wani na cikin shi'a ya fita misali, ko kuma ce da yawa na cikin 'yan shi'a sun fita. To shin ita wannan takarda takan caccanza ne ko a'a, a lokacin da yake nan sunan shi na nan, in ya fita kuma shikenan sai a share, ko a'a, a lokacin da yake shi'an don imam ya san zai shiga ya fita bai rubuta sunansa ba, kenan kaga littafin bai cika ba. Duk wanda ka ɗauka maganar ba za ta tabbatu ba, magana ba ta tsayu ba, saboda wani ya yi shi'a ya fita. To shin a lokacin da yake shi'an sunan shi na nan, lokacin da ya fita aka goge, ko a'a shi ba a sa sunan shi ba saboda an san zai shiga ya fita, littafin ya zama ƙarya kenan, bai ƙunshi sunan kowa ba. Muna fahimta? To wai shi ma littafi ne saukakke. Abu na 12, sahifatul abita. Wato idan aka ce al'abtu yana iya ɗaukan ƙarya, ana fahimta? To sannan kuma al'abit yana iya ɗaukan yanka. To sahifatul abita yankakkiyar takarda wacce duk abin da ke cikinta an hukunta sai ya auku. Shi ma wai koko ita ma takarda ce wacce aka saukar, Allah ne subhanahu wata'ala ya saukar da ita ya baiwa a'imma na 'yan shi'a.
Iftara sun kago ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, sun kago sun jingina zuwa ga Ali ibn Abi Talib. Wa hasha annahu qala, wai ya ce wa hasha, bai yiwa ya faɗi wannan magana. Wa aimullah, wai na rantse da Allah, law an shat, da zan nishaɗantu, wa ya'zanuna li, kuma da mutane za su bani dama, ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, la haddathtukum hatta yahula al-hawl la u'idu harfa, da sai in baku labari har shekara ta kai ta kewayo ba zan maimaita wani harafi daga cikin haruffan da na faɗa maku ba. Wa aimullah, ya kuma biya wayan ji Aliyu radiyallahu anhu yake cewa na rantse da Allah, inna indi la suhufan kathira, ni a wurina ina da takaddu masu yawa, qataya rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa ahli baiti, wato wanda ya jibinci yanki ne daga manzon Allah da mutanen gidansa da kuma alayensa, wannan takardu da nake da shi. Wa inna fiha, daga cikin takaddun da nake da shi wanda Allah ne ya saukar ya bani ni Aliyu radiyallahu an, la sahifatan yuqalu laha al-abita, akwai wata takadda ana kiranta abita, takaddan yanka, yankakke takadda. Wa ma warada ala al-arab ashadda alaihim minha, amma abinda yazo akan larabawa ya fi tsanani a cikin wannan takarda. Wa inna fiha la 60 qabilatan min al-arab mubaharaja, a cikin wannan takarda akwai sunayen ƙabilu 60 na larabawa, dukkanin su watsatsu ne. Ana fahimta? Ma laha fi dinillahi min nasib, kaga waɗannan mutanen ba su da wani rabo a cikin addinin Allah ko na misqala zarat. To sai ka duba kaga larabawan nan ƙabilun zuwa ne, ƙabila annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alqur'ani da me ya sauka? Da larabci. Amma saboda ƙin 'yan shi'a ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka faɗi wannan magana, aka ce lallai akwai wannan takarda, akwai sunayen ƙabilu 60 dukkan su larabawa, watsatsu ne gaba ɗaya, ba masu da rabo a cikin addinin Allah. Wannan magana ta zo a cikin Basairud Darajatul Kubra, babun akhar fihi amrul kutub. Takarda ta 13 wacce ita ma saukakkiya ce. Yanzu misali al'umman nan ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka tambaye ka kai aka ce menene aka saukar a wannan al'umma, me zaka ce? Akwai wani littafi banda alqur'ani? To gashi su yan shi'a a wurin su abu na 13 shine aljami'a, mai gamewa, mai tattarawa. Iftar al-Kulaini, Muhammad bin Ishaq bin Yaqub al-Kulaini ya kago an Abi Basir, daga Abu Basir, an Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala, wai Abu Abdullahi ya ce, wa inna indana al-jami'a, lallai mu a wurinmu akwai takadda mai gamewa. Wa ma yudrihim mal jami'a, menene ya sanar da mutane abin da ake cewa jami'a? Qal, sai rawi yace, qult, sai nace, inji Abu Basir, ju'iltu fidak, Allah ya maida ni garkuwa da kariya gare ka. Wa mal jami'a, mecece jami'a, wace aba ce wannan? Qal, wai sai Abu Abdullahi ya ce, sahaifa, wata fallan takarda ce, tuluha 70 zira'a, tsawonta ya kai zira'i 70. Ka hardadan wani zira'i 70, daga nan kana ga zai kai tsawon ya. Malam, kai ka taba ganin irin wannan takarda? To tsawonta zira'i 70, amma kamar faji bi zira'i rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zira'in ma ba ma na kowa ba.
Saboda 'yan Shi'a sun raina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce wai zira'in ma irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa imla'ihi min falqi fi, sannan kuma Annabi shi ya faɗi wannan takarda da yawun bakinsa. Wa khatti Aliyin bi yamini, sannan da rubutun Aliyu radiyallahu anhu da damansa. Fiha kullu halalin wa haram, wannan zungureriyar takarda wacce ta kai zira'i 70, wacce shi ma ɗan shi'an a yau bai taɓa ganin irinta ba, wai a cikinta akwai halal da haram. Wa kullu shay'in yahtaju an-nasu ilai, kai duk abin da mutane suke da buƙatar sa akwai a cikin wannan takarda. Hatta al-arsh, kai hatta ɗallin abu fil khadj, wanda zai tsayu a bakin wani abu, to akwai a wannan takarda. Misali, idan da kuda zai tsayu a bakinka, to shi ma yana nan a rubuce akan cewa ran kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza, a wuri kaza, kuda zai tsayu akan leɓen wani kaza. To ita wannan jami'a menene bambanta ta da Lauhul Mahfuz? Muna fahimta? Ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa indahu Ummul kitab, uwal littafai na wurinsa ba? Duk abin da za ka yi da wanda ka baro da wanda baka yi ba, da abin da ka bar shi Allah ya san idan da ka yi shi ya zai zamo, wanda ka bar shi Allah ya san dalilin barinsa. Wannan yana cikin Lauhul Mahfuz, wa indahu Ummul kitab. To wannan jami'ar ta 'yan Shi'a mai bambanta ta da wancan tsararren allo na Allah? In dai wani abu zai sauka a bakin wani abu yana nan a rubuce. An fahimta? To yana nan a cikin wannan littafi. To me ya bambanci ce Lauhul Mahfuz? To abin da dai ban gane ba shine, shin wannan abu ya ga wato hadda waɗanda ba 'yan Shi'a ba su ma sun shiga, ko a 'yan Shi'an ne kaɗai? Kaga idan ka ce 'yan Shi'an ne kaɗai, littafin bai cika ba. Idan kuma ka ce a'a hadda waɗanda ba 'yan Shi'an ba, to kayi ƙarya, saboda su a wurin ku 'ya'yayen zina ne. Ya zo a cikin littafansu da dama, duk mutumin da ba ɗan Shi'a ba ɗan zina ne. Har shi ne na ce a wani karatu mai, to ka tambayi mun tsohuwar shi da take ƙauye ko tsohon shi da yake ƙauye, shi na san ba ɗan Shi'a ba ne, kuma in ma yana raye, to shi ma ɗan zina ne. Muna fahimta? To wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, babun fihi dhikru sahaifa wal jaf wal jami'a wa mushaf Fatima. Babi ne wanda aka ambato sahaifa da jafru da jami'a da kuma alqur'anin Fatima. At-ta'liq rataya akan wancan magana, inna min aghrabil umuri wa ankariha, yana daga cikin abu baƙo na al'amari kuma mafi muni, an takuna kullu hadhihi al-kutub, ya zamana dukkanin waɗannan littattafan qad nazalat min indillahi ta'ala, a ce ta sauka ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abun baƙo ne. Baƙuntarsa kuwa shine a ce duka waɗannan littattafai guda 13 Allah ne ya saukar, amma kuma waqtassa biha amirul mu'minin Ali radiyallahu an, a ce Aliyu shi kaɗai ne yake bantu da waɗannan takardu shi kaɗai, wal a'immatu min ba'di, da kuma a'imma a bayansa, walakinnaha tabqa maktumatan 'anil a'imma, sannan kuma a ce wannan takarda a'imman ma da kansu ba santa ba, an ɓoye masu ita, ko a'a maktumatan 'anil umma, a ce waɗannan takardu an ɓoye wa al'umma su. Da na tambaye ku na ce menene in an tambaye ka mai Allah ya saukar a wannan al'umma, mai zaka ce? Alƙur'anin na akwai shi a gidanka ko babu? Ka gaya mani ƙasar da babu alƙur'ani. Menene yasa ya zanto a ko ina ana samun sa? Saboda Allah ne subhanahu wata'ala ya saukar da shi. To abun zai zama da mamaki a ce littattafai ɗaiɗai har guda 13 Allah ne ya saukar da su, amma an ɓoye wa al'umma su, babu wanda ya sani. Anya za su zama Allah ne ya saukar da su? Wa bizat, kuma musamman ankum ayyuha shi'a, ku din ƴan Shi'a kuma ba ku da su. Akwai wanda yake ba da labari, wai ka san akwai wani Qur'ani, wani abu ya faru, Na ba ku labarin wani da wani sun haɗu, ɗaya ɗan shi'a, ɗaya kuma wani mutum. Yana riƙe da alƙur'aninsa, sai ɗan shi'an ya ɗauko ƙur'ani ce, wannan shi ne madogararku, ba da wannan kake takama ba, to ka karanta shi ka yi riko da shi, temporary ne, amma original Qur'an yana nan fitowa idan Mahdi ya bayyana. Abin da nake so in ce, wani sai ke ba da labarin cewa wannan ƙur'anin nasun yana ɓoye, idan za a nuna musu ayoyin da ke cikin wancan ƙur'anin wanda bai namu, akan ba su yi photocopy ne, amma ba a ba su kundin alƙur'ani. To menene hukuncin ɓoye ilimi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Don mutumin da ya ɓoye ilimi, Allah subhanahu ya la'ance shi, masu la'anta masu la'ance shi. Muna fahimta? To a ce duk akwai waɗannan, sannan a ɓoye wa al'umma, ni dai dan ba a bani ba, ba zan ɗaga hankali na ba tunda ni ban yi shi'a ba. Zaka ce ni bani cikin system ba, to shi ɗan shi'an da yake shi'ancin ma bai da littattafan, bai san su ba. Wannan kuma sai zama addini? Muna fahimta? Wa bizat musamman ankum ayyuha shi'a, ku ƴan shi'a, siwa qur'ani ahli sunna, ba ku da wani littafi da kuke togaci da shi sai namu qur'anin na ahli sunna, kuma shi ma kun ce bai cika ba. Wallazi ya'taqidu shuyukhukum tahrifahu wa naqsa, wanda shi qur'anin malaman ku sun tafi akan bai cika ba, ya tawaya. To amma kuma sai mukan ga da dama in wani abu ya taso su suka ɗauki qur'anin namu su ɗaura aka. Ana ji kakan gansu a hoto su ɗauki ƙur'anin mu su cire hula kamar irin yadda waɗancan mutanen suke yanzu za su yi addu'a. Ka san za su yi addu'a ya suke? Sukan cire hula su dafa kai ko a rufe idanu, ko ba ka suke ba? Su ma sai ka gansu hakan nan an ɗauko abubuwa kamar dai da waɗancan mutanen ke. To in ya zamana littattafan nan suna nan saukakku ne, ya kamata a gansu suna sakaya a cikin mutane ko kuma suna kewayawa, amma ba a gansu ba. فما معنى إذن إخفاء أئمتكم لهذه الكنوز السماوية عنكم؟ تنبيا من أنشئة me ma'anan a'imman ku su ɓoye waɗannan taskokin da Allah ya saukar su ƙi bayyana muku shi? Me ma'anansa? Wa akhiran, a ƙarshe, aina alquran wa aina hadhihi alkutub? Shi qur'anin da kuka ce yana nan naku ina yake? Littattafan nan kuma da kuka ce an saukar guda 13 ina suke? Qalu, sai suka ce wa huwa al'an, shi alquran, shi alqur'ani wai mawjudun inda maulana al-mahdi alaihi salam, wai yana nan a wurin mahdi Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi, wai yana wurinsa ma'al kutub samawiyya, tare da waɗannan jerin jeren giyan littattafan guda 13, duka shi ya dunkule ya riƙe kuma yana cikin Kurfi. Wa mawarisul anbiya, da kuma abubuwan da ya gada daga wurin annabawa, duka ya dunkule ya nade yana nan a cikin Kurfi ya iya bayyana masu. To ka gaya mani, i'tiqadin malaman shi'a yanzu babu addini sai mahadi ya bayyana. To tunda qur'ani da sauran littattafai yana wurin mahadi, ma'ana duk ɗan shi'an da ya mutu a wannan zagaye ya mutu kan kafirci kenan, tunda babu addini qur'anin na wurin mahadi. Malamai kuna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin al'anwarun nu'maniyya na niqmatullahi aljazairi. Kuna fahimta? Fa hiya makhzunatun 'inda mahdihim almuntazar. Waɗannan littattafai an ɓoye su a wurin mahadin da ake sauraro yanzu. Wai in tambaye ka, idan da a ce Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko mana manzanni ba, kana ga hankalce zai yiwu ga Allah ya turke mu ya tambaya? Ba zai tambaye mu saboda bai aiko mana da masu shiryawa ba. Shi yasa ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusul. Dan ni da kai yanzu ba mu da sauran hujja. Manzanni sun zo, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Kan ma kace mai gargaɗi bai zo ba, kar ka ce mai bushara bai zo ba.
Mai gargaɗi ya zo, mai bushara ya zo, yanzu ba ka da sauran hujjar da za ka kare kanka. Uzran aw nuzra. Ba mutumin da za a baiwa hanzari bare gabatar da hanzari. To yanzu an kawo littattafai an turke an ɓoye tare da Qur'ani da wasu littattafai na sama da gadan annabawa. To menene ma'anan wannan kenan? Muna fahimta malamai? Malam ya ce منذ ما يقارب 1200 sana. Mahadi sun ce an haife shi shekara ta 255, a wani ƙaulin da 54, a wani ƙaulin nasu da 56. Tun tsawon wannan shekaru yana nan a raye a cikin Kurfi, kusan shekara 1200 yana nan tare da waɗannan alƙur'anai ya ɓoye. Limaza? To me yasa zai ɓoye su? Ka tambaye mun ɗan shi a yin haka ba ɓoye ilimi ba ne? Afala takunu hunaka aidin khabisa saba'iyya yahudiyya? Shin a cikin irin wannan magana malam kana ga babu wani hannu mummuna irin na Abdullahi ibn Saba ta Yahudawa dassat hadhihi riwayati fi kutubikum, wacce ta sanya waɗannan riwayoyi cikin littattafanku? Wai ka gaya mani, da Mahdi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin musulmai wanne ne fi wani? Yau ina annabi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Alqur'ani ya ce innaka mayyitun wa innahum وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على باشي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول. Muna fahimta? Amma duk abubuwan da kafin ya tafin sai da ya tara mutane ya ce za a tambaye ku game da ni, fa ma za antum qailun, me za ku ci? Suka ce za mu ce ka isa, za mu ce ka isa. Ya ce to Allahumma fashhad, ka shaida. To sai Mahadi kuma ya dunkula waɗannan abubuwa shi ya ɓoye, duk ya bar mutane cikin harigido da kame kame. Ko shi ne yasa dan shi a baya sallan azahar da la'asar da magariba da isha'i, ya ce juma'a a wurin shi ba farali ba ne saboda Mahadi bai bayyana ba. To in mutum ya tafi akan irin wannan fahimta, Mahadin na nan kunshe da nashi Qur'anin, kana ga akan me ya mutu kenan? Zai ce ya mutu akan addini jama'a? Ya mutu kan addini ba, saboda babu abin da zai kare kansa da shi. Kuna fahimta? Mala cewa karabat ala a'immatikum, ni dai ina tunanin Yahudawa su ne suka rubuta wannan kuma suka yi ma a'imman ku ƙarya. Fa nahnu na'lamu jami'an annahu laysa lil muslimina illa kitabun wahid. Mu dai a iya sanin mu, musulmi in musulmi ne ba shi da abin da zai yi tinƙaho, bai da wani littafi sai Alƙur'ani. Wa huwa alquran, shine alqur'ani mawjudun mahfuz. Alqur'anin nan samamme ne kuma kararre ne, Allah ya saman mana da shi kuma an kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Lallai mu ne muka saukar da ambato kuma mu ne za mu kare shi. Ba ma alqur'ani, ɗauki misalin waƙan mai waƙa. Idan ka zo ka ce misali li khawlata atlalun bi burqati sahmadi taluhu ka baqi alwashmi fi zahiri al-yad وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجلت فإن كنت لا تستطيع دفع منيتي فدعني أبادرها بما ملكت يدي ولولا ثلاث هن من عيشة الفتى وجدك لم أحفل متى قام عوج. Idan da zaka canza, wanda ya san abu sai ce a'a, ba haka ba ne riwayar da ta zo a cikin diwani. Muna fahimta? Bare Qur'ani, kana ɗauko Qur'ani kai wani zaihi ka ɓace, a sai ana rama ce dawo Qur'anin mu da ya sauka ga abin da Allah ya ce. Waƙan mai waƙa yadda ta zo, in ka canza harafi, wanda ya san abu sai ce da kai a ba haka abu yake ba. Bare alqur'ani. To sai wani mutum ya ce maka Qur'anin nan bai cika ba, akwai tawaya, sunayen wasu mutane an share. To waye share? To in an share, kafin a share a lokacin da Aliyu ya haushi, ya kamata ya dawo da sunayen da aka share ko ya yi wa al'umma bayani ya ce akwai wani abu da aka share a nan. Ba a samu ya wannan ba. Muna fahimta? Wa amma ta'addudul kutub, amma kaga yawaitar littattafai, fa huwa min khasa'is al-yahudi wan nasara. Wannan wani abu ne wanda yake banci Yahudawa da Nasara, yawan littattafai. Shin Kiristoci ba suna da Old Testament da kuma New Testament ba? Kana nufin ka ce musulunci shi ma akwai Old Quran da New Quran? Wanda ya faɗi wannan ba ya fita cikin sauran musulmai. Sannan zaka ga Kiristoci kowane coci, in ka tafi Baptist, ka je Catholic, ka je Deeper Life, ka je wane ne, kowanne za ka samu irin nasu injilan, Bible ɗinsu daban da 'yan uwansu. Amma kai da ɗariƙarka, ni da izalata, dukkaninmu ƙur'aninmu mai ƙur'aninmu ɗaya. Muna fahimta wannan magana? To ashe kenan kaga yawaitar littattafai wannan wani abu ne wanda yake banci Yahudawa da Nasara da nasa Alqur'ani. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha liyashtaru bihi samanan fawailul lahum mimma wa wailul lahum mimma. Kaga wannan abu ne nasu. Sannan wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum. Ashe yawaitar littattafai al'amari ne na Yahudawa da Kiristoci. To shin kai ma an ka faɗi wannan mai bambanta ka da su mal? Shi za muka ce wajhu shaba bainal yahudiyyati wa shi'a, fuskan kamanceceniya tsakaninku da su. Muna fahimta? Afala yakuffu shuyukhu shi'a an mushabahati al-yahudi wan nasara? Shin malaman shi'a ba za su kame ba daga danganta kansu da kamantuwa daga Kiristoci da Nasara da Yahudawa? Al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, yu'minu shuyukhu shi'a, malaman shi'a suna yin imani bi anna jami'al kutubi as-samawiyya 'inda a'immatihim wa annahum yahkumuna biha bainan nas. Sun ce dukkanin littattafan sama gaba ɗaya, da Attaura da Injila da Zabura da suhufi Ibrahim wa Musa, sun ce duk a'imman nan guda 12 suna da waɗannan littattafan kuma suna yi wa mutane hukunci da su. Kai yanzu in al'amari ya taso, a ina kake laliban dalili? Ban ji ba. Ka taba ganin fallon Attaura bare har kai riko da ita? To sai suka ce a immansu suna da duk littattafan nan, kuma idan hukunci ya taso suna yi ma mutane hukunci da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya fito, sai ga Umar dan Khattab radiyallahu anhu da fallan takadda ta at-Taura, fahmarra wajhu, fuskarsa sai ta turu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a kitabun ma'a kitabillah, shin wani littafi ne kuma ya kai Umar tare da Alqur'ani? Law kana ibn Imran hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'an. Da Musa yana raye ba a tauransa ba alaihi salatu wasalam, shi kacokan in yana nan babu abin da zai yalwace shi sai dai ni ya bi ni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma su yan Shi'a da Attaura da Zabura da Injila da suhufi Ibrahim wa Musa duk a imma suna da shi kuma suna ma mutane hukunci da waɗannan littattafai. Ga abin da yake cewa iftara hujjatuhumul Kulaini, Kulaini ya kago anna imamahum Abul Hasan, wai imamin su Abul Hasan قرأ الإنجيل أمام نصراني يقال له بريه. Wai Abul Hasan ya karanci Injila gaban wani arne ana kiran shi Biri. Faƙala Biri, sai wannan arne ya ce, iyaka kuntu atlubu mundu 50 sanatan aw mislak. Ai wallahi tun shekaru 50 kai Abul Hasan kai nake ta fafutukan nema ko kuma irinka. Qal, sai rawi ya ce, fa amana Biri, wai sai wannan Kirista ya imani, wa hasuna imanu, imaninsa kuma ya kyautatu saboda ya ji Abul Hasan ya karanta Injila. Kuna fahimta malamai? Kenan da wannan muke iya so mu fahimta cewa a imma na Shi'a su suna da dukkanin littattafan da aka saukar wa ainihin mutanen da suka gabata. Ka taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutane sun zo neman hukunci ya ajiye alƙur'anin sa ya ɗauki littattafan magabata? Yakan yi, amma idan yana so ya kama su da jiyojin jikinsu. Kamar lokacin da suka zo, wani mutum ya je ya yi zina cikin Yahudawa, suka ce to su a wurinsu babu jifa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce na Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu ce gani, ce karanto mani. Sai ya karanto ayatul rajm. Yace to wannan aya ta jifa mu ma a wurin mu haka take.
Ashe kenan annabi yakan kafa musu hujja da irin littafin su in sun bijire, amma nashi yana nan bai taba sakin shi ba. To amma in man shi'a suna hukunci da alqur'ani, suna da injila, su yi da zabura, su yi da attaura, su yi da sofi Ibrahim wa Musa. Wasu ila al-imam faqal, an tambayi Imam sai ya ce anna lakum at-tauratu wal injil wa kutubul anbiya. Wai da Allah Imam, ta ina ne kuka samu at-taura da injila da littattafan annabawa? Qal, sai wai Imam ya ce hiya indana wirasatu min indihim. Ai waɗannan littattafai da kake tambaya na attaura da injila da zabura mun gada ne daga waɗancan annabawa. A to ni ka gaya mani, tsakanin Annabi Musa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wane ne ya gabaci wani? Tsakanin annabi Isa da annabi sallallahu alaihi wa sallam wane ne ya gabaci wani? Ko tsakanin annabi da annabi Isa akwai shekaru kusan 500 ko 6 ko 7. An fahimta? To ka gaya mani wane ne menene gamin waɗancan annabawa da har suka bar wani abu wani Imam ya gada? Wannan magana kana ga hankali zai ɗauke ta? Muna fahimta malamai? Saboda ai imamul awwal mun ce wane ne? Aliyu bai yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe kuwa idan da a ce waɗannan littafai ya gaje su, kamar yadda annabi ya tsawata ma Umar radiyallahu anhum zai tsawata ma Ali radiyallahu anhu, kuma bai yiwuwa idan da ya gaje su ga annabi a ce an bai wa Aliyu kayan gadan wasu annabawa. Tsakanin annabi da annabi da annabi da wanda ba annabi ba, wa ya fi cancanta ya gaji wani? Annabi ya kamata ya gaji wa? Annabi sallallahu. To kuma sai a ce a shi ba annabi ya gaji annabawa, kuma ga annabi yana rai, kuma ka ce mani kana da hankali na hankalin ka tafi. Kuna fahimta malamai? Naqra'uha kama qara'uha. Wai Imam ya ce mu ma muna karanta littafin nan kamar yadda waɗancan annabawan suke karantawa. Wa naquluha kama qalu, sannan muna faɗi kamar yadda su ma suka faɗa. Inna Allaha la yaj'alu hujjatan fi ardihi yus'alu an shay'in fa yaqulu la adri. Allah bai taɓa kawo wani mutum ba da zai zame hujja a doron ƙasa wanda za a tambaye shi game da wata mas'ala ya ce wai bai sani ba. A wurin mu a imma abin kunya ne. Ba ku fahimta ba? Wai Allah subhanahu wa ta'ala bai kafa mutum ya zame hujja wanda mutane za su koma gare shi, sannan a zo da wata mas'ala ya ce bai sani ba, ya yi abin kunya. Don haka shi yasa muke da attaura da injila da zabura da sufi Ibrahim wa Musa, saboda muna da ilmomin annabawa da waɗanda suka gabata, domin gudun kada a ce da mu menene kaza mu ce ba mu sani ba. Da wannan ne in shi'a suke cewa a imma sun san komai, a da abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda zai faru. Gashi ko so tari annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al'amari yakan zo ya faru, annabi ya shiru ba shi da jawabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai wahayi ya sauka. Shi yasa lokacin da Yahudawa suka zo suka ce ba mu labarin ashabul kahf, ba mu labari game da ruh, ba mu labari shi annabin da Allah ya aiko ya yake kasancewa, wahayi bai sauka ba har tsawon sati biyu. Sai suka dinga yama suka ce kaga mutumin naka ba Allah shi ya yi fishi da shi, ya yi bankwana da shi. Sai aya ta sauka, wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wama, malicinka bai yi bankwana da kai ba kuma bai fishi da kai ba. To annabi fa sallallahu da kansa abu zai zo, sannan ka ji ana ce masa a'a wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wa qur rabbi zidni. Kar kai gaugawa, duk abin da ya zo bai shi sai an gaya maka an koya maka. Gashi alqur'ani ma sai da koya mashi, la tuharrik bihi lisanaka inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu fattabi' thumma inna alaina, mu ne zan maka bayani shi gamsashe, kar kai gaugawa. Tama a wai Imam, in dai Imam ne abin kunya ne a ce an sa shi a doron ƙasa ya ce bai sani ba, aibi ne. Don haka suna da ilimin da ya wuce da wanda za a yi da wanda ake kai.
Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, babul a'immati alaihim assalam, indahum jami'ul kutub allati nazalat min indillah. At-ta'liq yu'khadhu min hadhihi ar-riwaya, abin da ake iya ciratowa daga cikin wannan riwaya, anna shuyukh ash-shi'a, su malaman shi'a, ja'alu li a'immatihim qira'ata at-taurati wal injili wa ghayraha ko wa ghayrahuma. Wato malaman shi'a sun sanya wa malaman su karatun at-taura da injila da wasunsu, kama qara'aha al-anbiya, kamar yadda annabawan da aka saukarwa suka karanta, hatta yajidu ma yujibuna fihi ala as'ilatin nas, har su a'imma su samu irin abin da za su ba da ansa wa mutane min hadhihi al-kutub, daga cikin littattafan nan idan mutanen sun yi tambaya. Wa hadha khurujun an al-islam, wannan ficewa ne kamar kibiya daga cikin musulunci. Wa da'watun li wahdatil adyan, wannan kuma kira ne zuwa ga kaɗaicin addini. Kana so ne ka ce da kiristanci da yahudanci da musulunci duk abu ɗaya ne. A ma'anar magana kenan. In ka ce at-taura da injila littattafai ne da suka sauka daga sama, babu wanda zai maka ja, an yadda. Amma ka ce da kiristanci da yahudanci da musulunci duka abu ɗaya ne, to duk wanda ya faɗi wannan ya fice daga cikin sauran musulmi. Inna dina inda Allahi faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. In ka ɗauki wani abu daban wanda ba shi ba, shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da Yahudawa, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan walakin kana hanifan wa ma kana inna awla an-nasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Ba ba Yahudi ba ne, bai kasance kan addinin Yahudawa ba, bai kasance kan addinin arna ba, ya kasance kan tafarki ne mai karkata daga dukkanin ƙarya zuwa addini na gaskiya, shine musulunci. To amma kace duka waɗannan abubuwa ai gaba ɗaya, to ai ka ce duka abun ɗaya ne. Malamai kuna fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga mashina, wallahu ta'ala yaqul wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Don mutumin da ya riki wani musulunci addinin sa, to wannan ba wanda za a ansa masa ba ne, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, shi kuma da sannu zai kasance masu asara a ran alqiyam. Wallahu subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala qad nasakha bil qur'ani al-kutub as-samawiyyah kullaha. Duk wani littafi da ya sauka gabanin alqur'ani, Allah ya kanka da hukuncinsa, ya shafe da zuwan alqur'ani. Is no longer existing, baya aiki. An fahimta? Duk kuma wani annabi da ya zo gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallam ya shafe annabcinsa, shi annabi ne zuwa ga mutanensa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, shi ga mutanensa, amma annabi annabcinsa ya shafe kowa da komai. Haka kuma littafinsa ya shafe littafin kowane annabi da nasin alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq, mun saukan maka da littafin da muka yi alkawarin saukan maka da shi. Al'ana wato al-ma'huda ce, alal ahdiyya, shi littafin da muka maka alkawari za mu saukar da shi bil haqq, mun saukar maka da shi da gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, shi littafin yana mai gaskata abin da ke gaba gare shi na littattafai, babu cin karo tsakanin shi da waɗancan littattafai. Amma sai dai abin da naka littafin ya ɗaran ma waɗancan, wa muhaiminan alai, ya rinjayar da waɗancan littattafai, shine makiyayi a kansu. Almuhaimin bai tsaro. Fahkum bainahum bima anzalallah, kai wa mutane hukunci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zukatansu. Amma ja'aka min alhaq, daga abin da ya zo maka na gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, da ku da su. Wannan tanwin ana kiranta tanwinul iwad, iwad an al-kalima, bi ma'ana likulli ummatin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowace al'umma da ku da su mun sanya musu shari'a da kuma gwadabe hanyar da za su tafi a kai. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, Da Allah subhanahu wa ta'ala ya so da ya mai ku al'umma guda ɗaya, ko dai ya mai da dukkaninku musulmai ko ya mai da ku dukkaninku kafirai, Allah ya tsare. Walakin liyabluwakum fima atakum, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka ne don ya gada ku cikin abin da ya baku. Wane ne zai bisa, wane ne zai fanɗare, wane ne zai bauɗe? Fastabiqul khairat, ku yi tsere zuwa cikin aikata alkhairi. Ila Allah marji'ukum jami'a, duk makomanku gaba ɗaya tana ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, sannan zai baku labarin abin da kuka kasance kuna sabawa cikin sa. Wa anhkum bainahum bima anzala Allah, annabi kai musu hukunci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Wala tattabi' ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu. Wahdharhum, ka tsorace su, an yaftinu, don gudun kasu fitine ka, an ba'd ma anzala Allah ilaik, daga wani ɓangaren abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar zuwa gare ka. Fa in tawallau, idan ka kira su suka ki, suka ba da baya, suka gudu, suka ce ba za su yi imanin ba, a can faqulu shahadu bi anna muslimun, gaya musu su yi mana shaida mu musulmai ne. A nan kuma ya ce fa'lam, to ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, ka sani Allah subhanahu wata'ala yana so ya kama su ne da sashin wasu zunubansu. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, amma da yawa daga cikin mutane fasikai ne. Afa hukmal jahiliyyati yabghu, wai shin hukuncin jahilai suke biɗa, suke so, suke nema, suke marari? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, wane ne fi Allah kyakkyawan hukunci amma ga mutanen da suke da sani suke sakankancewa? As-su'alu sadis was-sab'un, tambaya ta 76: ayyuhuma afdal 'inda shuyukh ash-shi'a? Tsakanin mutanen nan guda biyu wane ne fi wani? Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal anbiya'u aw a'immatuhum, annabi ne yafi koko annabawa koko a'imma limaman shi'a, wa yafi wani? Jawab, amsa ita ce a'immatuhum, a'imman shi'a sun fi annabawa, sun fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da dai magana tasu akwai cin karo, da suka ga girman magana, an fahimta, sai suka koma suka ce a'a, su dai a'imma duk sun fi annabawa amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wai a kore a share karari, annabin ma ba su bashi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda Khomeini ya ci a cikin Tahrirul Wasila, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaza tsai da adalci a duniya, amma Allah zai turo da wanda zai tsai da adalci ya sanya mutane akan kyakkyawar turba. Sannan Ni'matullahi Aljazairi yana cewa a cikin Al-Anwarun Nu'maniyya, ba za mu yadda da Allahn da Muhammadu ba ne manzansa ba sallallahu alaihi wasallam, sannan ba za mu yadda da Muhammadu ba saboda khalifansa Abubakar ne. Don haka ba za mu yi imani da Allah ba saboda annabi ne manzonsa. Shi ko annabin ba za mu yi imani da shi ba saboda Abubakar radiyallahu anhu shine khalifarsa. Wannan magana tana cikin Al'anwarun Nu'maniyya, Niqmatullahi Aljazairi shi ya faɗi wannan magana. To ashe kenan kaga sun ce a imma sun fi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani abu ne wanda zai zame sabo? Bal kai a'a, laqad kana shaykhuhum al-Alba ibn Darra ad-Dawsi aw al-Asadi. Malamin su al-Alba dan Darra, mutumin Daus ko kabilan Banu Asad, ya kasance yufaddilu Aliyan ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi, yana fifita Aliyu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa za'am, ga abin da yake cewa, annahu alladhi ba'atha Muhammadan wa sammahu ilaha. Shi Aliyu shine ya aiko Muhammadu kuma ya sanya masa suna Allah. Wa kana yaqul, shi al-Alba ya kasance yana cewa bi zammi Muhammad, yana zargin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za'am, ga abin da yake cewa, annahu bu'is, wai an aiko shi annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, li yad'u ila Ali, Domin ya kira zuwa ga Aliyu cewa Aliyu ne manzo, amma fada'a ila nafsi, sai ya kankane, ayyadan billah, wai sai ya kira mutane ce jama'a ni ne manzon Allah. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar, babu nafi al-ghuluwi fi an-nabiy wal a'immati salawatullahi alayhi wa alayhim, wa bayanu ma'ani at-tafwid wa ma la yanbaghi an yunsaba ilayhi minha wa ma yanbaghi. Malamai kuna fahimta? To sannan amma abin da zai baku mamaki yadda za ku gane shi'a ba musulunci ba ne. Wannan mutum ba mun ce yana zargin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi ya kira zuwa ga waye? Aliyu radiyallahu anhu, sai kananka ne ya kira zuwa ga waye? To amma ka tsaya ka ji abin da zai baka mamaki, alqasima mai karya gadan malaman shi'a. Wa ma'a zalik, amma duk da irin wannan magana fa da wannan mutum ya faɗa, najidu shuyukh shi'a, za mu samu malaman shi'a yu'azzimuna shaykhahum al-alba, suna girmama wannan malami. Bi an asdaru riwayatan an Abi Abdullah rahimahullah annahu qala li shaykhihim al-alba, sun fito da wata riwaya daga Abu Abdullah, wai ya ce da wannan malami da ya ce annabi an aiko shi ya zo ya kira zuwa ga Aliyu, sai ya kira kansa ya ce shi ne Muhammad. Kaga wannan magana girman kafircin ya kai girma, saboda ai ayoyi da yawa sun zo suna magana kan cewa Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce annabi ya yi kira ne zuwa ga kansa, to so kake ka ce Qur'anin ma Muhammadu ne ya kage shi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana magana kenan, kuna fahimta? Wai amma duk da irin wannan magana, wai Abu Abdullah sai ya kwarzanta shi, ya yabe shi, sai ya ce a cikin Rijalul Kishi, a cikin Al'alba bin Darra al-Asadi wa Abi Basir, wai sai ya ce, sai ya kira shi ya ce kai ina al'alba ne? Ce ku nemo shi. Sai ya zo, da ya zo na ya ce ka zo ina ka shige? Ce ai ina nan ya kai Aban Abdullah. Ce to abin da yasa na kira ka, damanna laka ala Allah aljanna, mun lamuntan maka aljanna, in alqiyama ta tashi ka neme ni, ni ne zan kai ka aljanna gaban Allah. To kace mani aqidan wai ba san da ita ba? Wannan kace mani musulunci ne? Wa aqada al-majlisi, majlisi ya kulla wani babi ga abin da ke cewa babu tafdilihim alaihim assalamu ala al-anbiya, babin da zai yi mana magana akan a'imma sun fi annabawa falala, wa ala jami'il khalq, a'imma sun fi dukkanin halitta gaba ɗaya, wa akhdhi misaqihim anhum, da kuma cewa Allah ya riƙi alƙawarin annabawa su yadda da waɗannan, wa anil mala'ika, ya riƙi alƙawarin mala'iku, wa an sa'iril khalq, ya riƙi alƙawarin sauran halittu gaba ɗaya akan cewa kowanne sai ya bi a imma, wa anna ulil azm, wai ma'abuta ɗamara, ma'abuta tsayuwa da jajircewa daga cikin annabawa. Malamai ma'ulul azm min al-anbiya guda nawa ne? Guda biyar ne ko? Su ne wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Su ne guda biyar: Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne ko? To wai su ma ba su zamo ulul azmi ba, ma'abuta jajircewa. Innama saru ulul azm, sun zame ulul azmi ne bi hubbihim salawatullahi alaihim, saboda suna san a'imma. Wai a'imman nan sun zo bayan wane ne da wane? Bayan wa? Da annabi Nuh, da annabi Ibrahim, da Musa, da Isa alaihi salatu wasallam, sun san labarin a'imma. To kuma shikenan, saboda zaka so abin da ka sani ne ko wanda baka sani ba? To malam, ina hankalin dan shi a zai tafi? A ce a'a, wai sun samu matsayi ne a wurin Allah saboda sun so a'imma. To wannan al'amari yana da girma ƙwarai. Wa zakara 88 hadisan wa qala, sai ya ambato hadisai 88. Shi wane ne? Majlisi. Sai ce wal akhbaru fi dhalika aktharu min an tuhsa, hadisai da suka zo akan falalan a'imma, cewa a'imma sun fi manzanni hadda manzon Allah, to wannan ma bai da adadi. Wa innama aradna fi hadha al-babi qalilan minha, kawai mun dan tsakuro kaɗan ne a cikin wannan babi saboda ka gane falalan a'imma.
Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya watsar da ita, ya raba mu da ita. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.